Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 36, wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemun Home. Kada dai ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Sama da ƙasa take jifanta da kallo, zuwa can ta nuna mata hanyar fita cike da tsawa ta ce, "Fice min a cikin falo tun ban baki mamaki ba. Ba zan fice ba sai na aiwatar da ƙudurina na naɗa miki doka." Tsaki ta ja tare da dallar mata rara, "Okay, ga na zaune gaban ki ina sauraron ki." Tsakin ta maida mata da martani ta ce, "Hindi kike yi wa tsaki da kallon banza ba ni ba." Zabura ta za ta tashi, sai kuma ta koma ta zauna ta dafe goshinta tana kallon sama, idanunta kulle, ranta in yayi dubu ya ɓaci. Shirinta ya ba Zuhuriya damar ci gaba da yi mata ɗiban albarka son ranta, sai da ta yi ta gaji ta yi shiru. Adawiya jin ta yi shiru ta buɗe idanunta wanda suka canja launi don ɓacin rai ta ce, "Kin gama? Kin gama haushin naki?" Dafa ƙirji ta yi idanu waje tana nuna kanta ta ce, "Ni ce ke haushin kare?" A ɗage ta amsa, "Ya wuce kokwanto, ina tunanin kin haɗa dangi da su, don haka na haka nan kuma da juna a zahirance kuna kama da juna ta zubin fuska da ɗabi'u, domin komai naki irin na karnuka ne." Nan ta yi kutuntuma wani ashar ta ce, "Yau zan ga mai cetonki a gidan nan, don sai na ci ubanki yanzu yanzun nan, sai in yi fatali da shegen cikin nan ma kowa ya huta." Wani murmushin yaƙe ta saki ta zankuɗa kafaɗarta ta ce, "A'a, ki taka dai a sannu, kada ki jawa kanki wahala, domin Rabi'atul Adawiyya ba ta ɗaukan wargi, in har kika bari ta fusata karan ba zai miki daɗi ba." A kufule Zuhuriya ta amsa, "Uwarki ce fanko ba ni ba." Kamar walƙiya ta miƙe, Zuhuriya ba ta ga tashinta ba sai dai ganinta ta yi tsaye gabanta. Ba ta jira komai ba ta ɗauke ta da mari. Ko kafin ta dawo hayyacinta ta kuma sakar mata wani marin. Cikin cewa ta yi baya za ta faɗi ta tare ta da ƙafarta. Ta yi ƙasa da voice ta ce, "Sorry momin Ummul Bait, ban so dukanki ba saboda darajar my baby." Ta sakar mata murmushi ta tura ta baya tana duban ta cike da raini ta kuma cewa, "Ashe dai cika baki kika iya ba jarumta. To wannan shine somin taɓi akan mamakin da zan baki, kuma na sake faɗa miki ke ɗin fanko ce, kuma hayaniyarki yayi kama da haushin kare, karen maganta lalle mara ubangida." Sannan ta janye ƙafarta a sannu ta koma inda ta taso ta zauna tana ci gaba da murmushi. Kallonta kawai Zuhuriya ke yi ta kasa cewa komai, ita kalmar fanko da ta kira ta da shi ne ya fi ɗaga mata hankali fiye da marin da ta mata. Shin waye ya sanar da ita sirrina? Maganar ta ya dawo da ita duniyar tunanin da ta faɗa. Riya kike kowa? To ni ko zambo kike ina dab da gyara miki zama, kuma ki buɗe kunnenki sosai ki ji. Ciki dai tabbas ina ɗauke da shi kamar yadda kika sani, haka kuma mijinki ne, namijinki ne Abdulhamid, shi ya maƙale min har sai da ya dasa ƙwanshi. Sannan ina mai ƙara gargaɗinki, duk randa kika kuma tako min falo da sunan faɗa, Allah sai na canja miki kamanni. Cike da ƙarfin hali ta amsa, "Ki rubuta ki ajiye, bashi kika ci, don sai na illata ki, wannan jazamin ne zaman karuwa a wuta." Wani ƙayataccen murmushi da wuya ta saki ta miƙe ta soma takowa zuwa wajenta, ita kuma ganin ta haka ta soma matsawa baya. Dariya da wuya ta ƙirƙire da shi ta nuno ta da yatsa ta ce, "Matsoraciya ce wai ke dama." Shiru ta yi tana son kaucewa gefe da ta kada ta take mata. Sai ko ta take kafar ta murza da kyau ta ce, "Ai kan kya ci haka tunda kin san kin tuba yanzu da yawan ta zubar ɗin, maƙaryaciyar banza kawai. Kin laƙawa ƙawayenki sharri ko?" A gigice ta kawo mata duka ta damƙe hannun ta murɗe ta saki ihu da ƙara ta ƙara murɗewa tare da tura ta baya. Kaɗan ya rage ta faɗi, Adawiya ta yi hanzarin hana faruwar hakan.
Ta hanyar riƙe ta tana kallon cikin idanunta ta ce, "Wallahi Zuhuriya, ba don darajar cikin da kike ɗauke da shi ba, billahi azim da yau sai kin raina kanki, amma next time za mu haɗe. An ce inda rai da rabo, amma naki rabon ta shan wuya ne." Cike da ƙwarin gwiwa ta ja da baya tana motsa yatsun ƙafafun da ta take mata ta ce, "Ki dalla ba na son wannan soki burutsun zancen naki, duka ne dai a karan mu na biyu sai na miki shi, na rantse." Kallon gargaɗi ta mata tare da cije lips, sai kuma ta koma ta kwanta a saman kushin ta juya mata baya tana mai cewa, "Dama kare bai san bari ba sai an motsa mishi jiki." A fusace ta zabar ta yi kanta, sai dai me, ƙafarta ta ƙi ɗaguwa, ta yi ta yi ta motsa ta kasa. Abu kamar wasa sai gashi yana son zama babba. Kimanin kusan minti 10 amma ta kasa motsawa daga inda take, sai zufa take don gajiya, ga ciki jikinta ya soma tsufa, a haka ta zo dambe. A da wuya kam ko sanin tana yi ma bata yi ba dan barci ne ya ɗauke ta zuwa can, sai ta miƙe ta shige bedroom tana haɗa hanya saboda barcin ya kama idanunta sosai. Tana shiga kifewa ta yi rubda ciki a bed, barcin ya kuma ɗaukanta, ta mance da duniyar da take balle labarin wata Zuhuriya. Kuka Zuhuriya take yi kamar za ta haɗiye zuciya, ita dai burinta ta samu ta fice kafin Hamid ya dawo ya same ta, domin ya yi mata gargaɗi da ba ruwanta da fatin Adawiya, amma ga shi azal ya ja mata ta kawo kanta. Da ta tuno haka sai ta kuma fashewa da kuka, cikin kukan take cewa, "Wai me ke faruwa da ni ne? Babu mai amsa mata." Adawiya kuwa barci ta shaka abinta hankalin ta kwance, ƙarfe 2 na rana daidai ta farka. Miƙa ta yi tare da salati, sai kuma ta yi tsam tana tunanin abin da ya sa ta yi barci haka alhalin ba ta tashi da wuri ba. Ganin ta kasa tunanin komai ne ya sa ta miƙe ta shiga toilet, wanka ta yi tare da ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah ta yi kwalliya sosai, ta sanya English wears ta fito falo don samun abin da za ta iya ci. Cike da kiɗima ta ja baya ta tsaya tana kallon Zuriya wacce ta yi kuka har ta ba uku lada sosai, ta gaji da tsayuwa. Hawaye kuwa duk sun bushe a fuskarta, tana ganin fitowar Adawiya ta soma magiya. "Don girman Allah Adawiya, ki yi haƙuri, wallahi na tuba, ba zan sake zagin ki ba, ni ce kilakin ba ke ba." Ta fashe da kuka tana ci gaba da bata haƙuri. Shiru ta yi tana kallon ta, ta ma rasa me za ta ce mata. Yadda ta koma sai ta ji tausayinta. Takawa ta ta isa wajenta ta dafa kafaɗarta ta jijjiga. Zabura ta yi take kuwa ta ji ƙafarta ta yi gaba. Ai kam kafin Adawiya ta ankara ta fice da matsanancin gudu, ba ta ko jin nauyin cikin jikinta. Ƙuri ta bi hanyar da kallo, mamaki ya gama cika tana abin da ya zaunar da ita haka tsawon wannan lokacin a falo, sai kuma ta furta, "To wai me nake da ya har hakan ta faru? To yaushe na yi bacci ban sani ba?" Bata lalubo amsa ba ya jiyo ta jiyo dirin motar Amir, ta koma ta zauna cike da son sanin tambayoyinta. Shiru shiru bai shigo ba sai ta miƙe ta nufi kicin, fresh milk ta ɗauko mai sanyi tare da kek, ta zo ta zauna saman dining ta soma ci tana korawa da madarar tana addu'ar Allah ya sa kada ta yi amai. Jin alamar kamar ana kallon ta ta ji ya sa ta juyo sabida dama ta ba wa ƙofar shigowa falon baya. Kallonsa ta ta gefen ido tana murmushi, sai kuma ta miƙe da sauri ta isa wajensa ta kai ma Ummul Bait runguma tana cewa, "Hi my heart, I miss you so much." Haɗa su yayi ya rungume ya kai bakinsa cikin kunnenta ya ce, "Ni fa baki missing ɗina ba kenan?" Ɗan zamewa ta yi riƙe da Ummul ta amsa eh, ya ko kawo mata raruma ta arce da gudu, ya yi saurin damƙe ta yana jifanta da kallon gargaɗi. Ta tura baki ya kawo bakin cizo ta ƙwalla ƙara, Ummul ta ƙyalƙyale da dariya irin ta yarinta. Hamid ya so mai mata tafi yana cewa, "Well done umma ta ta san gaskiya." Harara ta wulla mishi, "Ni kan mu je ka yi wanka," ta yi magana cike da janyo hannunsa. Ya ce, "To matata Allah ya." Murmushi ta yi kawai. Ya kasa da murya, "Daga nan kuma sai in baki zumar ki ko?" Tsayawa ta yi ta zuba mishi manyan idanuwanta. Tura ta ciki ya yi tare da maida ƙofar ya kulle. Ta soma ja baya yana binta.
Har ya manne ta da bango ya matse su tare da Ummul. Yarinya ta saki kuka don ta tsorata, ya yi saurin ja da baya ya sanya musu dariya, ya ci jalabiya kamar zai shiga bathroom, sai ya dawo bayan ta ya kankame ta hannayensa zube ya ta yi sauri ta sauke Ummul saman rug, ta juyo ya kurungume ta sana sauke ajiyar zuciya. Soyayyar su suke yi da sauri da sauri ta soma ture shi saboda tunowa da zancen Zuhuriya da ta ce ta yi mata satar kwana. Me aka zuma ta? Ya tambaya. Kin magana ta yi ta ci gaba da ture shi, sai hakan ya ɓata mishi rai ya soma nuna mata shi da jarumi ne. Duk yadda ta so bijirewa ya haka amma bata samu damar haka ba. Sosai suka ba junansu zumar aure. Ummul na can ta shige lungu tana wasanta. A tare suka yi wanka suka shirya, sannan suka fito falo tana ɗauke da Ummul wacce ita ta sha wanka sai ƙamshi take yi. Ya matsa jikinta ya ce, "Wallahi ke ɗin kin fi zuma zaƙi." Hararsa ta yi cike da shagwaɓa, ya saki ‘yar dariya tare da manna ta a jikinsa yana cewa, "Eh, ni fa ya nake, na fi miki daɗi ko?" Fusgewa ta yi ta ce, "Kai ɗaci ne da kai kamar maɗaci." Tana wani ya matsa fuska kamar wacce ke shan bauri. Ihu ya ƙwalla tare da daka tsalle ya damƙo ta yana cewa, "Allah yanzu sai na yi miki mai sweet wanda ya fi siga zaƙi." Ihu ta yi cike da kisa ta soma cewa, "Kaina dan Allah wasa nake maka, kana da sweet sai dai wata rana ka fiye harbi kamar rina." Dariya ya sa, "Haba yarinya, ai sai na baki wanda ya fi alawa ɗanɗano duk wayanki." Sauke Ummul ta yi ta nemi gudu, ya tare hanya, zagaye falon suka soma yi yana son damƙe ta, ita kuma ta ƙi yarda sai zillewa take yi. Da zarar ta ga ya kusa kama ta, ita kuwa baby Ummul sai dariya take ta ƙyalƙyalawa dan gani take yi kamar wasa suke mata. Gajiya ya ja ya tsaya ya nuna ta, "Allah kika shigo hannuna ba za ki ji daɗi ba, domin ba zan bar ki ki barci ba ko daidai da sakan ɗaya ne." Wani girgiza ta yi tare da karkaɗa mishi mazaunai, sannan ta yi masa gwalo ta ce, "Riyan, za ka dai hana bacci ba ni ba, sabida yau kwananta ne, kuma sai ka biya ta kwanakinta biyun da ka ƙara min, alhali ka san uku ne nawa." Kallonta yana ci da gefen lips ɗinsa, ta murguɗa mishi baki ta girgiza kai. "Za mu haɗa a mahaɗa yarinya," ta ya ce da ita. "Za dai ku haɗu a can da matarka ku ƙaraci jarabar ku. Haka kika ce?" Ta ce zan ko baki mamaki. Ya matsa fuska ta yi kaɗan sai kuma ta marairaice. "Ka dai san ba ni da lafiya amma sai kai ta bani wahala. Don Allah ka bari." A kaikaice yake kallon ta ya amsa, "Eh kuma fa haka ne, sai dai ke ɗin ce kike nuna zalama har ki nemi ƙure min gudu. Ko ba haka ba ɗazun kika yi kamar za ki cinye ni da raina." Dafe kanta ta yi tare da zare idanuwanta ta ce, "Na bani ji min wani irin shi." Wani hannayensa ya ce, "Okay, to bari a gani in sharri nake miki." Yana maganar tare da matsowa inda take. Dariya ta so mai masa tana ja da baya, "Haba da yallaɓai, sarai na gama harbo jirgin ka, wayo dai sai dai kuma ka yi wa mai sweet bite amma ba ni ba." Sosa sumar kansa ya yi tare da komawa ya zauna ya kafe ta da idanu ta kulla ta gam sadaf sadaf ya tafi zai damƙe ta. Dab zai kama ta ta zille tana dariya, "Tar ina kallon ka, ina kallon ka, ina son nuna maka ina da wayo ne fiye da kai. Za mu haɗu da ke very soon, Allah ya sa da sa ki kuka, ko da yake dama ai kullum cikin kuka kike, raguwa kawai." Ta ce, "Eh ɗin na dai ji, kuma me za ka ce min kuma? Allah yau baka kwanan min a fat ɗina Riya za ta kwasa." Bai sake kula ta bai juya ya nufi dining area ya soma buɗe abincin da ke jere a wajen. Ya ɗago cike da mamaki ya ce, "Yaushe kika yi wannan aikin?" Sai da ta ji aji sannan ta amsa yangance, "Kana fita ba da jimawa ba, na ji sanyin girki shine na yi, kuma hakan ya yi mugun taimaka min wajen sake jin ƙarfin jikina sosai."
To sannan Allah ya miki albarka ya miki lafiya. Amin mine. Ta ce Allah sosai nake jin daɗin addu'o'in da kake yi min ko da yaushe. Murmushi ya tare da cewa oya zo ki ciyar da ni abinci. Mazuwa ta ta zuba masa sannan ta soma bashi a baki suna hira mai kama da raɗa irin ta ma'abota ƙaunar juna da gaskiya. Bayan ya gama ta gyara wajen sai suka dawo tsakiyar falon suka zube ta yi filo da cinyar shi, shi kuma ya tura hannunsa cikin sumarta yana yi mata tafiyar tsutsa. Ta lumshe idanunta cike da jin daɗin abin da yake mata. Heartbeat ya kira ta. Icon ta kulle ta amsa da na'am nawan. Jan ajiyar zuciya ya sana ya ce ɗazu ta shigo part ɗinki ne? Ba tare da buɗe idanuwanta ba ta ce eh. Me ta ce miki da ta shigo? Ta ce na manta ko me ta ce min gaskiya. Kama hannunta ya ya sarƙe yatsunsa da juna, don Allah ki sanar da ni abin da ta ce miki. Kada ki ɓoye min komai please. Tashi zaune ta yi, na ce maka na manta. But amma ka je ka tambaye ta, na san ita bata manta ba. Kamo ta ya rungume tsam yana shafa mata baya ya ce ta ƙi sanar da ni komai sai kuka take min. Wai ita dai na maida ta gidan Abba. Ta fi son can ta bar miki nan ɗin. Na tambaye ta dalili ta ki faɗa min, shine na ce wataƙila part ɗinki ta shigo kuka samu saɓani. Shiru ta kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce a gaskiya ta shigo kuma ta nemi raina min hankali. Na taka mata birki. To daga nan ban kuma sanin abin da ya faru ba, ni dai na tashi daga bacci na fito falo na ganta tsaye tana gani na ta soma roƙona afuwa, ni kuma ban san me take magana a kai ba. Ko kafin na nemi sanin abin da ya tsayar da ita tsawon wannan lokaci sai ta fice da gudu tana kuka. Dafe kansa ya shiru sai kuma ya ce ta so mu je mu ji me ke damunta. Ba tare da ta Musa ba ta biyo bayan shi riƙe da hannun Ummul Bait. Ko da suka isa part ɗin sun same ta kwance saman kafet tana barci. Zama suka yi kusa da ita, a Adawiya ta zuba ma kafafunta idanu ta ga kamar sun kumbura sai ta kai hannu ta saman su a hankali tana matsa mata sai motsi take kaɗan kaɗan. Zuwa can kuma sai ta buɗe idanunta wanda ko suka kumbura sintim sabida kukan da ta sha. Tana yin arba da Adawiya ta dalla mata uban harara tare da janye ƙafafunta ta matsa jikin Hamid ta lafi, shi kuma ya kai bakinsa kunnenta yana yi mata magana sai wani girgiza kai take cike da sangarta. Ɗauke kanta da wuya ta ranta ya yi mata zafi, jin dariyarsu ya sa ta jiyo gani ta yi sun runguma juna tsam suna dariya da alama sun manta da ita zaune a wajen. A hankali ta zame ta fice tana zubar hawaye na wulaƙancin da Hamid ya janyo ta suka yi mata. Ko da ta shiga faɗinta sai ta kulle main door ɗin da key ta zube saman kushin ta saki kuka mai sauti. Dafe sautin zuciyarta ta tana mai furta haƙiƙa kishi cuta ne, cuta ne mai raɗaɗi. Allah ka kawo min ɗauki ka bani juriya ka yaye min wannan zafin kishin domin alfarmar manzon rahama. Take ta soma jin wurin yana yi mata sanyi sai ta soma astaghfirullah istighfar tare da ilala zuwa can ta nemi zugin da take ji ta rasa. Ta kai hannunta ta soma share hawayen da ke zuba mata tare da miƙewa ta gyara falonta duk da a gyare yake lokaci ƙanƙani wani daddaɗan ƙamshi ya soma fita a falonta. Tana gamawa da nan ta shiga bedrooms ɗinsu ta gyara sannan ta dawo falo ta kuma karatun Alƙur'ani ta lafe cikin kushin tana bi a hankali. Ƙarar wayarta ne ya katse mata karatun, ta miƙa hannu ta ɗauko, ganin sunan Hamid ya bayyana kan sikirin ɗin sai ta jifa da wayar ta koma ta ci gaba da bin karatunta. Cewa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.